Mufakirin ko 'yan mufakkirun ko intellectuals, ya faɗi game da su. Laisa indahum ilmun bil ahkami shar'iyya, ba su da wani ilimin sanin hukunce-hukuncen shari'a, wa inna ma indahum thaqafa amma, sai dai suna da wayewa ne na gaba ɗaya. Wayewa akwai exposure ne, akwai gogayya, suna da khibra na al'amuran duniya da ke faruwa yau da kullum kawai. Inna ma indahum thaqafa amma la tufarriq baina la na'am la bai fito ba, ban ji mai kuka ce ba.
Kamar da la tufarriq anna saqafa yani al-yahud.
Eh, amma to sai ni nawa ya dan ja abin nan.
بين الصحيح والسقيم
Na'am, ana nufin su kenan. La tafarraqu ne ko
هي الثقافة، هي الثقافة، ثقافتهم لا تفرق.
Na'am, thaqafatuhum, na'am. Daga kaman ba daga littafi ɗaya ba, naka na gan shi lafiya lau. Eh, yake cewa inna ma indahum thaqafatun amma, su suna da thaqafa ne na gaba ɗaya kawai. La tufarriqu bayna sahihin wa saqimin fil aqidati, ba sa rabiya tsakanin ingantaccen abu ko mai rauni cikin aqida. Wala tufarriqu bayna bid'i wa sunni, ba sa rabiya tsakanin abu na bid'a ko abu na sunna. Bi ma'ana wayewa ne suke da shi na gaba ɗaya, amma ba su iya rabewa wannan na sunna, wannan na biɗa, wannan ingantacce, wannan mai rauni ne. Cikin albayan li aqta'i ba'd al-kuttab shine ya faɗi wannan. Kaji albayan li menene albayan li aqta'i ba'd al-kuttab. Shi Fauzan ya tsayu akan hanya ta magabata, alhamdulillah. Sun yi sun yi sun yi sun yi, domin shine inda ya karkatu wallahul musta'an, za a jika aiki. Wani da na haɗu da shi a Misira, ɗan Nijar ne, ya ce ya ziyarci Fauzan, ya zauna tsawon lokaci kafin ya samu fitowa. Ya fito ya je suka gana, suka tattauna matsaloli. Ya ce me yasa baka tattauna matsalolin da suka shafi gidajenmu ba? Mu can ilimi ake ta yi a nan wuraren, mu can an ban mu a bayan, ai da ka sa ya dan ba mu nasihohi. Sai yake faɗi ya ce ka hisbiya sun yi harin malamin nan, sun so su cafke shi, amma duk inda suka yi sai su bi su je, ka yadda suke da dabara, sai su yi tawaga, sai su zo, ɗalibanka ne suka zo malam, kaza da kaza da kaza, sai su sa shi akan wata hanya, sai su ɗan mummurɗa abubuwa don ya hau. Shi ko ya riga ya daidaita, sai ya fasa abin. Sun yi sun yi, yanzu dai yana jin sun haƙura. Kai da ran da ma ya faɗi wata magana, ɗalibai suka maza suka ce malam ka ce kaza, ana tashi kenan. Ya ce ni na ce? Suka ce yanzu nan ka faɗa. Ya ce kawo mini littafi, ku kawo min littafi. Aka kawo mai littafi, fefa fefa rubutu. Ya rubuta ya ce ni wane, ni wane, wane kaza kaza, na barranta da kaza kaza kaza, ya sa hannu. Wanda kuma karatu na gobe zai karanta ko ya bayyana. Shi ne a da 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 ya yabi ikwana shi, amma daga baya fa ya ce ya Allah ka shaida na barranta daga ikwan da mu'assisinta, saboda abinsu ya fito musu fili. Dan Nasiruddin Albani shi ma yana yaban su ai, ba wai yabo ko zargi ba, amma yana faɗin magana da mai daɗi kansu haka. Amma daga baya fa ya fito sarahatan ya ce ba ahlus sunna bane su, suna faɗa ne da sunna, jama'a ku shaida. Shi yasa duk yadda suka ɗau lokaci suna yin wannan wahalar, kar ku damu fa, rana na zuwa al'amarinsu zai bayyana. Da waɗansu a unguwan nan sun je sun kutsa ma wani malamin salafi, suna ta so su ɓata mu wurin shi, su ɓata mu wurin shi, har sun ɗan yi tasiri, sai tasu ta haɗo su, sai aka fashi. To haka abin yake, lokaci ne ka jira. Amma in dai da ikhlasun niyya, Allah ka ba mu shi, da muwafaqa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu. To in dai da waɗannan biyun ka gama. قال شيخ صالح فوزان أيضا فساد الفكر أشد من المرض Min al-mard al-addal. Addal wani irin ciwo ne fa wanda yake lalata gabbai. Ban san sunan shi da Hausa ba. Wani irin ciwo ne da yake lalata gabbai, yake kama mutum, ana suna matukan gudun shi ake yi. To shine da bari mu ce Ebola. Eh, zai fi ba da ba'ana wurin fahimtar shi a tsoraci shi. Wato ɓannan a ɓata maka ƙwaƙwalwa shi ya fi tsanani akan cutar Ebola. Kenan mu tafi a haka kawai. Li'annal marda, domin shi almardal addal ɗin nan, wannan ciwo, ya qadi ala aljism, shi kawai yana hukunta jiki ne ya ɓata shi. Wal mautu labudda minhu, kuma baka da makawa, da likitan da mai baka maganin da kai da ake ba maganin duk za ku mutu, wannan ba shakku. Lakin al mushkil, amma matsalan inda take, anna mardad dimag wa mardal fikir, ciwo ko rashin lafiya na ƙwaƙwalwa ko na fahimta, to wannan ya ƙadi ala din, yana hukunta maka addinin ka ya lalata shi, wa ya ƙadi ala aqida, ya ɓata maka aqida, wala yakunu ba'dahu sa'adatun abadan illa idza manna Allahu ala sahibihi wa taba ila Allah. Ba za ka taɓa samun sa'ada ba bayan lalacewan aƙida har abada, sai dai in Allah ya ma mai wannan bakar aƙidan dace ya tuba. Fa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan hakan, ya tuban ya karɓa kuma. Walakin yas'abu ala amsali ha'ula'i annahum yatubuna, amma yana wahala ga irin waɗannan mutane su tuba, li annahum yaghilghilul fikr fi azhanihim, wato taghalghalul fikir, kaman fikira ne ke ta tafarfasa a kwakwalwarsu. Wato fikira ko tunani ko ra'ayoyi ne kawai ke wasa a cikin kwakwalwar, suna da su da yawa. Cikin Ajwibatul Mufida ne. Wa yadkhulu fil mufakkirin, cikin mufakkirun ɗin nan, yadkhulu fihim, wato cikin su akwai ma yu'raf bi fuqaha'il waqi, waɗanda yau ake ce musu 'yan fuqaha'ul waqi, 'yan fiqhul waqi kenan, wal harakiyin, da 'yan haraka, harkatu kaza, harkan kaza, al-islamiyyin cikin musulunci, as-siyasiyin, wanda zaka ji maganar siyasa, maganar mulki kullum, wa du'atu sahawa, da 'yan da'awan wato haƙƙi ko a farkar da mutane, a yi wani 'yan revolution, duk irin waɗannan duk suna shiga ciki. Shine Sheikh Saleh Fauzan yake cewa a Ajwibatul Mufida shafi 135 cewa anali tahaffuzan ala isti'malu hazihi kalima, ina da wani tambihi da na yi, kamar wani rubutu da na yi kan a kiyaye wannan kalma as-sahwatul islamiyya, wai wani farkawa, farkar da mutane akan sha'anin addini, wato yan motsawan musulunci. Wa qad nushirat fi suhuf, an yada cikin jaridu aksar min marra, ba so ɗaya ba an buga maganar shi akan cewa kalman sahawatul islamiyya bai yarda da ita ba. Lima fiha min juhud li juhudil ulama al muslihin, saboda a ciki akwai inkari da ake yin malaman musulunci masu gyara, to an yi musun aikinsu cewa ga 'yan sahawa islamiyya, 'yan gwagwarmaya daban, 'yan kuma fatawa daban. To ai an ɓata malaman musulunci, an kira su 'yan fatawa kawai, su ba sa abin nan, ba sa gwagwarmaya kenan. Ya ce saboda an yi musun wannan almustamirra fi kulli zamani, wanda wannan ƙoƙarin nasu a kowane zamani zaka ga malaman sunna suna yi, ba sa fasawa. Wa juhudun, a ciki akwai kuma musu da inkari da aka yi lil baqaya as-saliha, cewa akwai ragowar mutanen kirki min hazihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Sai yan ƙungiyoyin da ake kafawa don sahawan musuluncin su ne na ƙwarai, ana bata salihai da bayin Allah da wannan kalma allati la takhlu minha al-ard illa ila qiyamis sa'a. Baya yiwa a ce gashi nan a duniya babu waɗannan na ƙwarai har tashin alkiyama insha Allah. To wa qala Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin aidan, La shakka anna fiqh al-waqi, ba shakku fiqh al-waqi amrun matlub, abu ne wanda muke so. Wa anna al-insana la yanbaghi an yakuna fi izla amma yaqa'u hawlahu wa fi baladihi. Baya kamata mutum ya zamo ya ja jikin shi gefe daga abin da yake faruwa a gaban shi ko a cikin garin shi. Bal labudda an yafqahu, ba makawa an yafqah, sai ya fahimci me ke faruwa. Yana da kyau ai ka san me ke faruwa, wannan ba matsala ba ne a mu'amalar dan adam da wayewar shi. Lakin la yanbaghi bi ayyi halin min al ahwal an yakuna al ishtighal bi fiqh al waqi. Baya yiwa da kowane dalili wai a ce wai an shagaltu ne da fiqh al waqi, shine gaba da shi ake komai. Wato mashghilan an fiqh shari'a wa din, ya zamo ya shagaltar da mu daga shari'a da addini, allazi qala fihi rasul sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah yake faɗi game da shi, man yuridullahu yufaqihuhu fi dini, wanda Allah yake nufin shi da alheri, man yuridullahu bihi khairan, na wanda Allah yake nufin shi da alheri zai fahimtar da shi addini. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sai malam ya ce lam yaqul yufaqihu fil waqi, manzo Allah bai ce zai fahimtar da shi da waƙi'in mai ke faruwa ba, wanda Allah yake nufin shi da alheri a addini zai fahimtar da shi ba a zamani ba. Fa idza kana inda al-insan ilmun bima yaqa'u hawlahu lakinnahu qad sarafa juhdahu wa julla amruhu ila al-fiqh fi ad-din fa hadha tayyib. Sai bin Usaimin yake cewa da wannan ne idan mutum ya kasance yana sanin me ke faruwa a gefen shi na yau da kullum, sannan kuma ya sanya juhudin shi da mafi ƙarfin al'amuran shi a wurin mene fahimtar addini, wannan abu ne mai kyau, domin fahimtar addini ne a gaba, wancan ya biyo baya ne. Amma an yanshagala bil waqi wa tafaqquhu fihi kama za'ama, amma mutum ko zu'ima, mutum ya shagaltu kawai da fiqhul waqi da kuma fahimtar fiqhul waqi, current affairs kadai ne a gaban shi kamar yadda suke rayawa, to wannan
والاستنتاجات.
Walistintajatu allati yukhalifuha ma yaqa'u fiha ba'd. To da kuma istintajat, abin da muke fa'idanto muke gani daga ciki, allati yukhalifuha ma yaqa'u fiha ba'd, abin da suka faɗa mana fiqhul waqi sun gano kaza da kaza, sai ga daga baya sabanin haka muke gani.
Sai ka ga malam kullum ake shi duba paper.
Yawwa, a shi ne ai ba a fasa, ba a fasa, sai ga daga ƙarshe wannan abin da suke faɗi ma bai faru ba. Yace li anna kathiran min al mushtaghilina bi fiqh al waqi, dan mafi yawan wanda suka shagaltu da fiqh al waqi, yuqaddimuna hasbi ma
Tamiluhu.
Tamlihi alaihim dai ko
To.
Wato su za ga suna gabatar da gwargwadon abin da tamlihi alaihim makhilatihim, makhila, abin da makhilarsu ta gabatar musu shi suke gaya wa mutane. Wato abin da zurfin kwakwalwanka ko tunaninka ya baka ko abin da ra'ayinka ya haifar maka shi kake gaya wa mutane. Ai da kaza da kaza, to wannan yana nuna kenan nan za a yi kaza da kaza a ƙasar nan, ko ƙasar nan an kusa yin yaƙin basasa kaza da kaza, don haka ya zama wajibi mu je mu samo makami mai kaza. Wannan abin da suke gabatarwa kenan, don kwakwalwarsu abin da ya ba su kenan. Wa yuqaddiruna ashiya'a yatabayyana anna alwaqi' bi khilafiha, sai su ta kudurta wasu abubuwa wanda kuma waƙi'in gaskiya saɓanin abin da suke faɗi ne fa. Fa idza kana fiqhul waqi, in ya zamo fiqhul waqi ɗin nan la yushaggiluhu an fiqhi ad-din fala ba'sa bi, in ilimin fiqhul waqi bai shagaltar da shi daga fahimtar addini ba, babu laifi dan ka san zamanin da abubuwan da suke faruwa a zamani. Walakin la ya'ni zalika an nuqallila min sha'ani ulama'i, wannan baya nuna cewa mu rage ma malamai kima da daraja. Yashhadu lahum bil khair, waɗanda ake musu shaida da alheri, wa bil ilmi wa bis salah, da ilimi da gyara da suke a al'umma. Walakinnahum yakfa alaihim ba'dul waqi, sai dai waɗansu daga cikin abubuwan zamani ne ya ɓuya gare su, kamar kwamfuta da ake magana, wai ba su san kwamfuta ba misali, ba'dul waqi ne ya ɓoyu.
Wa inna haza ghalatun azimun, wannan ghalat ne mai girma, in ci bin Usaimin. Fa ulama'u